Daga ƙarshe akwai wata 'yar faɗakarwa da nake so in yi dangane da waɗancan mutanen 'yan Hausa zalla. Akwai wani abu da shugabarsu, jagoransu, da ita da sauran waɗansu daga cikin jagororin tafiyar suke faɗa. Abinda suke faɗa shine wai Hausawa su ne suka kawo, suka ba da tawadar da wai aka rubuta Alƙur'ani. Lokacin da aka rubuta Alƙur'ani, Hausawa na tsaye. Wannan kuma ba ma shine matsalar ba. Wai Ƙur'anin da aka rubuta a gaban Hausawa, wai an canza shi. Wai abin da yasa aka canza Ƙur'anin da aka rubuta gaban Hausawa, wai saboda a cikin Ƙur'anin akwai al'adun Hausa. Wai akwai al'adun Hausa cikin Ƙur'anin. Bidiyon ina da shi, wataƙila za mu ɗora a midiyan mu, wataƙila za mu yi attaching da bidiyon da maganar su, da maganar shugaban su, shugabannin su, shugaban tasu gaba ɗaya. Wai a cikin Ƙur'anin akwai maganganu waɗanda suke mai al'adun Hausawa ne a ciki. Wato idan haka ne, na farko, wato wannan fata maganar faƙatuwa ce, domin akwai tuhuma na me, na cewa duk da dai sun zo sun yi mi'ara koma baya, ko ta yi mi'ara koma baya, ita wannan shugaban tasu ta ce wai amanar Annabi aka ci, an saukarwa da Annabi waɗannan al'adun na Hausawan a ciki, ya karanta sahabbai. To shikenan, idan haka ne, wato yanzu iskancin ya tashi daga kan tuhumar Shehu Usman Dan Fodiyo da cewa yayi zalunci. Yanzu su ma sahabbai sun yi me? Yanzu ma sun yi zalunci, domin sun goggoge al'adun Hausawa waɗanda aka saukarwa da Annabi. Tunda ai mai mata adalci, tunda bata ce Annabi ne ya ki faɗa ba, ta ce Annabi ya faɗa, amma da aka zo me, daga baya aka goge. Kamar yadda suka faɗa, suka ce an saukar da Ƙur'ani, ma'ana an tattara Ƙur'ani a marhala, ko in ce a matakai guda uku. Haka ne, malamai ma sun tabbatar da wannan, an tattara Ƙur'ani a matakai uku. Amma ta ce a matakai ukun nan a ciki ne aka yi ƙoƙari aka goge. Amma duk wanda ya karanta yadda a matakai ukun nan aka haɗa Alƙur'ani, to a mataki na farko fa mataki ne wanda zamanin Annabi ne aka tattara Ƙur'anin. Kenan idan mai hankali da tunani wanda ya karatu ya zai gane abin da take nufi. A kaikaice shi kansa Annabi ta soke shi da cewa sanda aka tattara Ƙur'anin, tattarawar farko, an ciccire al'adun Hausawa. Wanda mu tambayar ma da nake yi ni har yanzu, shin zamanin Annabi akwai yaren Hausa? Shi ne tambayar da ya kamata a yi. Ai zamanin Annabi akwai yaren Hausa? Kaga wannan maganganun fa suna ƙaryata waɗansu daga cikin ayoyin Alƙur'anin, domin Allah subhanahu wataala ce Qur'anan arabiyya, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqiluna. To shikenan, idan su 'yan Hausa zalla sun ce eh, haka ne da Larabcin, amma duk da haka aka soka al'adun Hausa. To yanzu muna son, tunda sun san haka, ina tsohon Qur'anin? Tunda har suna da wannan tarihin, ina tsohon Qur'anin? Duk da sun ce wai ta ce an kona. In an kona, su waye suka kona shi? A kuma ina aka kona? Yanzu ba so nake in ja dogon lissafi ba. Waɗanda suke son su fahimta, domin suna ruɗan mutane, gidadawa da daƙiƙai waɗanda maguzanci ke burge su, suna ruɗuwa da irin maganganunsu. Ƙur'ani, kamar yadda na faɗa ɗazu, an saukar da shi a matakai guda uku. A gurguje, cikin minti 2 nake so in faɗa. Na farko, an saukar da shi, an ma'ana an tattara shi, kai zan ce afuwa, an tattara shi a matakai guda uku. Tattara farko, an tattara shi sun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin ayoyin suna sauka, suna sauka, Annabi na sa Zaid bin Thabit yana tattarawa, yana tattara masa. Annabi yana sa Zaid bin Thabit yana tattarawa, kuma ana rubutawa akan duwatsu, a jikin bishiyu, a jikin ganyen bishiya da sauransu. Bayan Zaid bin Thabit, cikin masu rubuta Annabi sallallahu alaihi wasallama Alqur'ani akwai Ali bin Abi Talib, shi ma na cikin marubutan da suke rubuta Annabi. Akwai Ubay bin Ka'ab, akwai Abu Sufyan. Waɗannan mutum huɗu su ne zamanin Annabi, su ne khatibul wahayi, suna cikin waɗanda kuttabul wahayi, waɗanda suke rubuta wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Alqur'ani. Mutum huɗu ɗin nan: Zaid bin Thabit, Ali bin Abi Talib, Abu Sufyan, Ubay bin Ka'ab. Waɗannan mutum huɗu. Saboda haka tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Qur'ani a tattare ke. Waɗannan sun riga sun tattara shi, sai dai me, ba a jikin takaddu a jimlace ba, irin a takarda an Tattara shi kundi guda ɗaya. Kundi sai tattarawa ta biyu, ba a tattara shi ba sai zamanin Sayyidina Umar. Domin waccan tattarawar ta farko ta zamanin Annabi sallallahu alaihi da aka rubuce shi jikin bishiya, jikin duwatsu, an tattara shi ne waɗansu wasu daga cikin ayoyin suna haddace a kirajen sahabbai, waɗansu suna a rubuce a jikin waɗancan guraren, kamar yadda waɗannan kuttabul wahayi suka rubuta. Sai tattarawa ta biyu, an tattara zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abin da ya jawo kuma aka tattara, an tattara shi ne bayan Gazwatul Yamama, yaƙi, ko dai ka ce masa Gazwatul Yamama, ko ka ce yaƙin Musailama ibn al-Kazzab wanda ya ƙarya annabta, ko kuma yaƙin ƴan ridda. Waɗannan sunaye guda uku idan ka ba wannan yaƙin yayi, Gazwatul Yamama, ko ka ce yaƙin da aka yi na Musailamatu ibn al-Kazzab, ko kuma ka ce yaƙi na 'yan ridda waɗanda sun bar musulunci. Sai na Abubakar ya ce ba za a tafi nesa a yaƙi mutanen nesa ba ko kafiran nesa ba, za a fara ta kan 'yan ridda. To wannan yaƙin bayan an gama shi na 'yan ridda ɗin nan na Gazwatul Yamama, an kashe mahaddatan Alƙur'ani ba su da adadi, ko kuma suna da masu tarin yawa. Sai Sayyidina Umar sai ya tunani ya kamata Ƙur'anin nan a zo a tattara shi, a masa littafi, a masa kundi, ta yadda kar watar mahaddata su ƙare. Dalilin da yasa kenan aka zo aka yi me? Sai aka zo suka yi shawara da Sayyidina Abubakar, ya ba Sayyidina Abubakar shawara, Sayyidina Abubakar bai yadda ba, daga baya kuma ya yadda. Da Sayyidina Abubakar ya yadda, wa aka nemo? Sai aka nemo Sayyidina Abubakar, sai nemo Zaid bin Thabit, yace zo ka rubuta, je ka ka tattaro Alƙur'ani Thabit ɗin nan. Kuma shine da ya tattara Qur'ani zamanin Sayyidina Abubakar. To na kasa gane, tunda ta ce su 'yan Hausa zalla sun ce wai tawadar da aka rubuta wa Qur'anan wai tawadar Bahaushe ne, wai daga can aka turo, wai ban san ba ko Najeriya, wai aka turo Najeriya, wai aka tura da tawada, aka tura da tawada. To ban sani ba, Zaid bin Thabit ne ya turo a karɓa mai tawadar a gurin Hausawa, ko Sayyidina Abubakar ne ya turo a karɓa mai, ko Sayyidina Umar ne ya turo a karɓa, wanda suka ba da tawadar da aka rubuta. Saboda haka Zaid bin Thabit ya tattara Alqur'ani. Kasancewar wancan abin da ya faru zamanin wa? Zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara, Sayyidina Abubakar, Allah ya kare da gare shi. To haka wannan Alqur'anin shi Umar ya gada, da shi Umar ya dinga karatu da sauransu har zamanin Sayyidina Uthman. Da Sayyidina Umar ya zo mutuwa, sai ya danka wa ƴarsa na Hafsa, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya danka mata Alqur'ani. Yanzu Qur'anin kuttabul wahayi na farko akwai Abdullahi ibn Zubair, akwai, an gane ko, Sa'ad ibn al-As, akwai Sa'ad ibn al-As, bayan Sa'ad ibn al-As akwai Abdurrahman ibn al-Haritha. Waɗannan guda huɗu su ma su ne zamanin Sayyidina Uthman suka karewa Qur'ani aikin tabbatar da ba kuma ba abin da aka canza a ciki. Wancan na Sayyidina Umar, ko wanda a Sayyidina Umar ya gada daga Sayyidina Abubakar, shine dai aka zo zamanin Sayyidina wa? Shine aka zo zamanin Sayyidina Uthman aka karɓo shi daga gurin 'yar gidan Sayyidina Umar, Hafsa, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine dai aka zo aka tabbatar da shi, aka zo aka masa aikin da ba za a samu saɓani ba, ba wasu ayoyi aka canza ko aka cire ba. Saboda haka wanda duk ya zargi cewa a cikin Alƙur'ani akwai ayar da an goge, in dai ba daga Annabi ba, ba Annabi ya tabbatar ba, an shafe wata, akwai wai wannan al'adu na Hausawa amma an goge, wannan yi wa Allah ƙarya ne, yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya ne. Kuma yanzu sun ce wai wannan Alƙur'anin an ha'inci Annabi, ba Alƙur'ani ba ne wanda yake ba wai shine aka saukarwa da Annabi ba. Yanzu 'yan Hausa zalla sun tashi daga kan Shehu Usmanu sun koma tuhumar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda su ne a gurin su ne aka samu wannan Alƙur'ani din wanda shi muke karantawa. Saboda haka muna fito da wannan ne saboda duk wanda zai bi su, ya bi su akan sani, ya bi su akan kafircin su, shi ma kai tsaye ya zama ya san arna yake bi, shi ma arne ne. Wannan shine a taƙaice. Kuma Allah ya da muna nan zamu zo mu program na musamman akan me? Akan waɗannan 'yan Hausa zalla ɗin, dangane da irin waɗannan abubuwan da suka yayo, suka ɗauko, suke amfani da shi, suke beating intelligence na mutane. Har yanzu abun nasu ya koma tuhumar sahabbai da cewa sahabbai sun canja Alkur'ani, sun kona na asali kamar yadda suka faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ƙarya ya bamu ikon kaucewa, ya nuna mana gaskiya kuma ya bamu ikon bi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.